Matashi, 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 matashi.
Yawwa, yau mun zo mu sa gasar kalaman soyayya a tsakanin manya-manyan mawaƙan masana'antar Kannywood a cikin wannan watan da muke ciki na watan Ramadan, a tsakanin manya-manyan mawaƙan masana'antar Kannywood, tsakanin Hamisu Breaker da kuma Auta MG Boy, sai Sani Ahmad, sai Kawu Ɗan Sarki, sai kuma Adam A. Zango. A cikin waɗannan mawaƙan za mu tsaya mu tantance, mu tsaya mu tsefe, mu ga wane ne ya fi iya kalaman soyayya a ciki, domin masoyan kowanne ɗaya daga ciki yana cewa ya fi iya kalaman soyayya. A yanzu haka za mu fara da Auta MG Boy, kamar yadda a yanzu haka Auta MG Boy kai muka fara ɗauka a cikin wannan gasar, domin ka tsaya kai mana rawar gani, ka burge masoyanka matuƙa, domin ka ba mu kalamai ƙwarara guda biyu. Don haka a yanzu haka Auta MG Boy, bismillah.
Sai ma ranar, sai ma ranar ta zo, sai ma ranar an yi aure da ke.
Yawwa Auta MG Boy, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka sun yi matuƙar daɗi sosai, amma muna so ka ƙara mana wata kalaman soyayya guda ɗaya domin ka ƙara samun maki mai yawa. Don haka bismillah.
Na ji daɗi zuciyata ta kice, ke na baiwa duk jiki na mallaki.
Yawwa Auta MG Boy, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka sun yi matuƙar daɗi sosai don sun tafi da raina. A yanzu haka na baka maki 80, ka zauna a gefe, domin a yanzu haka za mu koma gun Hamisu Breaker shi ma mu ji irin wannan kalaman soyayya zai ba mu. Hamisu Breaker, ka ji yadda Auta MG Boy ya ba mu kalaman soyayya ƙwarara guda biyu, kuma a yanzu haka masoyansa sai tafa mai suke ganin yadda ya yi ƙoƙari ya ba da kalaman soyayya ƙwarara guda biyu. Kai ma a yanzu haka masoyanka suna nan suna dako, suna jira su ga waɗanne irin kalaman soyayya za ka ba mu a cikin wannan watan da muke ciki na Ramadan. Don haka kai ma bismillah.
San kishi ne dutsen fashin tama mai kwari, zana furta kan ki babu mai mukuri.
Kai Hamisu Breaker, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka sun yi matuƙar daɗi sosai, amma muna so ka ƙara ba mu wasu domin masoyanka su ƙara jin shauƙi da kalaman da kake ba su a cikin waƙoƙi. Don haka a yanzu ka ƙara ba mu kalaman soyayya guda ɗaya domin ka ƙara samun maki mai yawa. Don haka bismillah.
Na kasance domin ki bani sanyin kari, in akwai ki hagu ba zan ga 'yan mata ba.
Yauwa Hamisu Breaker, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka sun yi matuƙar daɗi sosai, don haka a yanzu haka na baka maki 90, ka zauna a gefe domin muna sa zaton cewa za ka iya lashe wannan gasar, duk da dai a yanzu haka akwai maza a gaban ka su Kawu Ɗan Sarki. Ka zauna a gefe. A yanzu haka bara mu koma gun Kawu Ɗan Sarki shi ma mu ga wace iriyar kalaman soyayya zai kawo mana a cikin wannan gasar da muke gudanarwa. Kawu Ɗan Sarki, ka ga yadda dai Hamisu Breaker da Auta MG Boy suka tsaya suka tsara mana kalaman soyayya ƙwarara domin su ci wannan gasar da muka saka. Da haka a yanzu haka kai ma Kawu Ɗan Sarki ka tsaya kai mana kalaman soyayya ƙwarara waɗanda masoyanka za su yi alfahari da kai. Don haka bismillah.
Raro a dan zuciya ina bin kirau ni wanga ranar sama.
Kai Kawu Ɗan Sarki, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka sun yi matuƙar daɗi sosai, amma ina so ka ƙara maimaita min wasu domin masoyanka suna nan suna dako suna ƙara jiran ka kawo wata kalaman soyayya domin ka ƙara samun maki mai yawa. Don haka muna jira ka ƙara ba mu wata kalaman soyayya guda ɗaya. Don haka bismillah.
Launi na kore fure ina baki kara baban gida marke ba.
Kai Kawu Ɗan Sarki, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka sun yi matuƙar daɗi sosai, amma a yanzu haka ba su kai na Hamisu Breaker ba da na Auta MG Boy. Don haka a yanzu haka kai na baka maki 70, ka zauna a gefe ka sha ruwan sanyi domin kai ma masoyanka sun tafa maka bisa wannan kalaman soyayyar da ka bayar. A yanzu haka bara mu koma gun Sani Ahmad. Sani Ahmad, kaga yadda waɗannan mawaƙan suka tsaya suka zage dantse suka yi mana kalaman soyayya domin su ci wannan gasar da muka saka. Da haka kai ma bismillah, muna jira kai mana kalaman soyayya domin masoyanka suna nan suna dako kai ma su ga wannan irin kalaman soyayya zaka bayar a cikin wannan gasar da muke. Da haka kai ma bismillah.
Duba san ki a zuciya samu guri, yaushe za ki naɗa da nan ba na ɗaya.
Kai Sani Ahmad, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka sun yi matuƙar daɗi sosai. Kai, gaskiya masoyanka dole ku tafa wa Sani Ahmad domin ya ba da kalaman soyayya masu daɗi.
Da haka muna so ka ƙara maimaita mana wata kalaman soyayya domin ka ƙara samun maki mai yawa. Da haka bismillah.
Zance zuciya ne ya bullo sarari, gona kare gida makin samu guri.
Kai Sani Ahmad, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka sun yi matuƙar daɗi sosai. Don haka a yanzu haka na baka maki 75. Kai ma ka zauna a gefe domin samun sakamako a cikin wane ne zai lashe wannan gasar. A yanzu haka bara mu koma gun Adam A. Zango mu ji waɗanne irin kalaman soyayya ya zo mana da su a cikin wannan gasar da za mu yi a yanzu haka. Adam A. Zango, ka ga yadda waɗannan mawaƙan suka tsaya suka zage dantse suka ba mu kalaman soyayya ƙwarara. Kai ma don haka a yanzu haka masoyanka suna nan suna dako su ga waɗanne irin kalamai za ka bayar domin ka lashe wannan gasar da muka sa. Da haka kai ma bismillah.
Ki sanya ni a zuciya, na baki kai na duk yadda ki kai da ni, ni naki ne.
Kai Adam A. Zango, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka ya yi matuƙar daɗi sosai. Ni ma kaina wannan kalaman soyayyan naka da su zan yi amfani. Amma muna so ka ƙara ba mu wasu kalaman soyayya ƙwarara guda biyu domin mu samu mu baka maki da yawa. Da haka kai ma bismillah.
Na sanya ki a zuciya, tintintini har kin zama to 'yar gari.
Kai Adam A. Zango, gaskiya wannan kalaman naka sun yi matuƙar daɗi sosai. Don haka a yanzu haka kai ma mun baka maki 80. A yanzu haka wannan gasar da muka gudanar, wanda ya lashe wannan gasar ba kowa ba ne ba illa mawaƙi Hamisu Breaker, domin shi ne ya lashe wannan gasar kalaman soyayyar da muka sa a yanzu haka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun zafafan interview comedy a tsakanin mawaƙa. Ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun interview comedy da zarar mun ɗora. Mun gode. Masoyan Hamisu Breaker, sai ku yi murna da farin ciki, Hamisu Breaker ya lashe wannan gasa.